Zanga-zangar da aka fara yi a Najeriya, wanda an yi yau a Kaduna, an yi a wasu jihohi kamar Niger, kamar Ibadan. Mutane sani cewa wannan zanga-zangar shirya ta aka yi don a murƙushe yankinmu, a ida karya mu.
Addininmu, idan al'amari ya ta'azzara, idan al'amari ya tsananta, ba fitowa ake a cika titi ana ihu ana daga kwali ba. A addininmu da Annabi Muhammad ya zo mana da shi, wannan ɗin haramun ne, ba daidai ba ne, kuma baya ba da mafita.
Ke isarwa a nan shine, waɗanda suka zo daga baya da waɗanda ba su fahimce mu ba, zanga-zangar da aka fara yi a Najeriya, wanda an yi yau a Kaduna, an yi a wasu jihohi kamar Niger, kamar Ibadan. Mutane sani cewa wannan zanga-zangar shirya ta aka yi don a murƙushe yankinmu, a ida karya mu. Al'ummar mu kar su yarda da wannan zanga-zanga. Zanga-zanga ce da ba za ta haifar da ɗa mai ido ba, za ta ƙara mana musiba cikin musibar da muke fama da ita. Mutanen mu su yi hatara, domin za a taɓa dukiyar wanda ke da haƙƙi da wanda ma bai da haƙƙi. Idan kuma rikici ya riga ya ɓalle, jami'an tsaron da muke da su wallahi ba za su iya tare wannan musibar ba. Da haka sun sanar da ranar da za a fito duk ƙasar, ko on 27 ne ko wani abu makamancin wannan. Kar al'ummar mu kar su yarda da wannan. Wanda duk zai yi zanga-zanga ya tafi can yankinsa, iban da yankunan mu. Mu ci gaba da addu'a, mu roƙi Allah ya ba mu sauƙi, ya ba mu mafita. Kar mu yarda da zanga-zanga. Za mu tarwata 'yan kasuwanmu, za mu durƙusar da kasuwancin yankinmu, za mu lalata al'amuran da suke da sauran motsi a yankunanmu, za mu lalata su. Al'ummar mu kar su yarda da wannan. Kar a ruɗe ka da wani abu. Kuma akwai waɗanda suka shirya wannan ba don komai ba, don sukar gwamnati, don su wa kamfen wa al'ummarsu. Don yanzu a Najeriya matsalar shine kowace matsala an siyasantar da ita. Matsalar tsaro ta koma siyasa, matsalar abinci ta koma, kowanne abu an mai da shi siyasa. To hatta wannan matsalar su ake a siyasantar da ita, a hargitsa ƙasar, a rikita ƙasar. Mu kuma ba ma tare da duk wanda zai kawo mana matsala, wai ya sa mu a matsala dan in wata shekara ta zo ko wani zaɓe ya zo shi a zaɓe shi. Wannan ba ma fatan wannan, ko ba ma goyon bayan wannan. Da haka al'umma su yi hattara. Allah ka tsare mu. Na biyu, sai muka yi kira cewa gwamnati ƙoƙarin da take yi ta ƙara yi. Duk wata hanya da za a bi a kashe fita da abinci don al'umma abinci ya sauƙi, wajibi a yi. Duk wata hanya da za a kashe cinikayyar na dala da ake akan hanya, wanda suke ƙara sauke darajar naira, suke ɗaga darajar kuma dala, shi ma za kamata a dakatar da shi. Sannan a gwamnatance kuma muna kira da gwamnati da 'yan kasuwa, musamman al'umma musulmi, ga azumi zai shigo, kar a kuskura, kar su kuskura su bari al'ummar musulmi su shiga cikin watan azumi a wannan matsananciyar rayuwar da ake ciki. Kar a kuskura. A wannan halin da ake ciki a yanzu, za ka ga mutum da iyali da komai ya zo ya sai shinkafa gwangwani biyu, ya je ya dafa da iyalinsa, bai san ma ya za a raba ba. Wallahi kana da arziki, ka bari al'umma musulmi su yi sahur ba abinci, su sha ruwa ba abin buɗe baki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in Allah ya tashi turo maka da musiba a dukiyarka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ka tsira ba. Masu mulki, idan ku bar al'umma suka yi azumi cikin bala'i da musiba, idan Allah ya jarabce ku a cikin mulkin ku, wallahi ba za ku tsira ba. Duk wanda yake da hali da ya taimaki wani bai taimake shi ba, ya bari ya sahur da yunwa, ya sha ruwa ba abin da zai sha, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai bar shi ba. Da haka muna kira da gwamnati da masu kuɗi da 'yan kasuwa, a ɗaiɗaikun mu wanda yake da dama, ka sayo mutum abin da zai fara azumi da shi na kwana 5. In ba ka yi ba, Allah ba zai barka ba. Kowa ya buɗa. Annabi ya ce ittaqin nara walau bi shiqqi tamra. Kowa ya kiyayi wuta, ya ji tsoron wuta ko da tsagin dabino ne. In kana da buhun shinkafa, auna mudu 5 ka ba wani makocinka da bai da shi. Kana da masara, auna mudu 10 ka ba wani makocinka da bai da shi, ya fara azumi da naka, kan ga abin da Allah zai maka a cikin arzikinka. Kar mu jira mu ce sai masu kuɗi, kar mu jira mu ce sai gwamnati ta yi. Mu ma a ɗaiɗaiku mu yi abin da za mu iya yi, mu ma mu yi abin da za mu iya yi.
Mu ma mu yi abin da za mu iya yi. Amma gwamnati sani ko mun yi nata shine wajibi, dole ne a tabbatar an samar da abincin da zai zagaye talakawa su yi azumi cikin sauƙi. Don Allah, daga cikin addu'ar da Allah yake karɓa akwai addu'ar mai azumi. Allah ya datar da mu. Waɗanda kuma suke ƙoƙari, masu dukiya, waɗanda suke ciyarwa, suke bayarwa, an san su, Allah kuma ya ƙara taimakon su. Yanzu wanda ya gina wannan masallacin, ai ni ban san shi ba, haka ne ko ba haka ba ne? Amma don Allah, akwai musulmin da bai ji daɗin wannan aikin ba? Dukiyar shi ta yi rana ko ba ta yi ba? Da nasa aikin fa wani ya fara yi, shi wannan da ya zo na ƙarshen ya roƙi wanda yake aikin cewa don Allah a bar shi ya ƙarasa. Ina jin haka aka yi ko? Tun da ya fara aikin sai da ya ƙare komai, ya ɗauko ki ya ce to gashi nan. Dukiya ta yi rana ko ba ta yi ba? Allah ya saka mai da alkhairi. In ka yi alkhairi da dukiyarka, duk inda kai a duniya sai kaga ko baka amfana da shi ba, wani ne ya amfana, sai an maka addu'a, an ma fatan alkhairi, sai labarin ka, sunanka ya kai inda bai kai ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Wanda duk yi alkhairi akwai daɗi. Idan mun bar irin wannan, akwai wani bawan Allah muna yawan magana shi ta fuskar taimako, yakan raba taliya ta miliyan 2, shinkafa ta miliyan, kwanan nan an yi rabon shinkafa ta kai ta miliyan 3 da kusan wani abu, shi kadai. Ana ce mai Abdulrahman Buba Kwacham Distinguish. Irin wannan aikin ba inda kana bibiyar social media, ba inda sunan shi bai kai ba, irin wannan aikin da yake na alkhairi. Taliya sai ibada ta miliyan 2 ice a je a raba wa mata gajiyayyu. Kuma in an je rabon da ya ce a ba da katan katan, ko a ba duk mutum ɗaya a bashi guda goma goma, yadda za su samu abin da za su ci ina ko da na sati ɗaya ne. Wannan ai kai baka san shi ba yanzu, amma da aka faɗa, don Allah baka ji daɗi ba a ranka? Alkhairi ko ba kai aiwa ba akwai daɗi. Haka ne ko ba haka ba ne? Muna roƙon Allah ire-iren waɗannan Allah ya ƙaro mana su, Allah ya ƙaro mana su cikin al'ummar mu, Allah ya ƙaro mana su, su kuma Allah ya ƙara ɗorar da arzikinsu, ya ba su iko da damar ci gaba da yaɗa wannan alkhairin. Waɗanda ba su da shi suke da niyya na yi, Allah ya taimake su. Allah ya azurta mu, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka, ya Allah ka sassauta mana yanayin da muke ciki. Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi daga gurinka. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka yaye mana wannan musibar kafin shiga Ramadan. Ya Allah, ka sa mu yi azumi cikin walwala, cikin jin daɗi, cikin wadata. Ya Allah, muna roƙonka, tashin hankali da kidnapping da matsalar abinci da matsalar tsadar rayuwa da ya dame mu, Allah muna roƙonka, ga watan rahama, ga watan falala, watan Alƙur'ani, Allah ka sassauta mana, Allah ka sassauta mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka ji kanmu ya Allah. Ya Allah, masu tausayin mu daga cikin shugabanni, Allah ka taimake su, Allah ka ƙara ɗora su akan daidai. Waɗanda suna da hannu wajen sa mu cikin wannan musibar da bala'i, ya Allah muna roƙonka, Allah muna roƙon, in masu shiryuwa ne Allah ka shirye da su, in ba masu shiryuwa ba ne, ya Allah muna roƙonka, Allah ka kawar da su mu samu sauƙi. Haka ne ko ba haka ba ne? A nan za mu takaita saboda lokaci yayi. Abinda mu na daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. A nan za mu takaita, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Ina ga tambaya ce kuma gaskiya ni kaina na gaji, a barta sai dai wani lokaci. Abin da mu daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Addininmu, idan al'amari ya ta'azzara, idan al'amari ya tsananta, ba fitowa ake a cika titi ana ihu ana daga kwali ba. A addininmu da Annabi Muhammad ya zo mana da shi, wannan ɗin haramun ne, ba daidai ba ne, kuma baya ba da mafita. Ai muna jefa tahaddi zuwa ga duk waɗanda suke da tunani na cewa zanga-zanga shine maslahar al'umma a wannan zamanin. Mu ce ku koma ku kalli ƙasashen da suka riƙe zanga-zanga a baya a matsayin hanyar neman 'yanci da neman mafita a cikin jarabawan da suka shiga. Shin zanga-zangan ya haifar musu da ɗa mai ido ko kuma bai haifar musu ba? Idan bai haifar musu ba, da wani dalili? Mu da muke da Allah, muke da manzan Allah, muke da Alƙur'ani, muke da hadisan Annabi, babu wani abin da zai shige ma musulmi duhu a duniya wanda in ya bincika waɗannan kundi guda biyu ba zai samu mafita ko maslaha kan halin da ya shiga ba. An yi abubuwa, shi yasa Ubangiji ya labarta mana a baya, ya ce kuna tsammani, Allah ya ce za mu jarabce ku.
Za mu ci gaba da jarabtanku har sai mun gane wane ne masu haƙuri, sannan su wane ne marasa haƙuri daga cikinku. Ashe kenan yana daga cikin sunnan Allah, idan ka ce ka yi imani da shi, Allah baya barin ka kullun ka ci naman kaza, ka sha madara mai sanyi, ka sha ruwa yadda kake so, ka ci shinkafa 'yar gwamnati, ka ci duk abin da kake so, semovita, madara da makamantansu. Yana cikin sunnan Allah, idan ka ce ka yi imani, to sai ya ɗanɗana maka kuɗa da sunan jarabawa don ya tabbatar da imanin nan da ka yi imani ne na gaske ko kuma imani na ƙarya. Cikin Suratul Ankabut, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa zai jarabci masu imani, waɗanda suka yi imani, khasatan da su Allah yake magana, ya ce zai jarabce su da matsaloli iri-iri: rashin lafiya, rashin kwanciyar hankali, yunwa, rashin tsaro, damuwa iri-iri. Allah ya ce ba komai yasa za mu yi wannan ba sai don mu tantance tsakanin zare da abawa, a gane su wane ne na Allah, waɗanda za su koma zuwa ga Allah yayin saukan wannan fitina, su ce, "Allah, kai ka sauko mana, da haka mun komo zuwa gare ka ya Ubangiji, Allah ka ba mu mafita." Sannan kuma su yi haƙuri akan duk irin bala'in da ta same su. Allah ya riga ya gaya mana ire-iren waɗannan bayanai a cikin Ƙur'ani da sunna suna da yawa, wanda Allah ke magana da masu imani. Yasa duk mutumin da ya nisanta kanshi da malamai, ya nisanta kanshi da makaranta, ya nisanta kanshi da masallaci inda ake cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, alhalin yana da'awan musulunci, to duk abin da ka gani a wurin shi na aiki ko zancen da ka ji a wurin shi ya fito daga gare shi, kar ka yi mamaki. Yasa jama'a, duk halin da muka shiga, mu riƙa lazimtan malamai, mu ji me suke gaya mana, malaman ma na Allah. Da yawan mutane abin da suka ɗauka shine, yana cikin abin da ya kamata mu mai da shi ɗabi'a, lokacin da ake neman zaɓe, ana neman a kafa gwamnati a ƙasa, a fito a yi kamfen, a ce ga wanda ake so a zaɓa. Liman yana da ɗan takarar shi, ladan yana da nashi, alaramma yana da nashi, mamu suna da nasu, kowa in ya samu dama zai tallata ɗan takarar shi. To wai a lokacin da aka wayi gari an kafa gwamnati, sai aka samu gwamnatin ta zo da abubuwan ban mamaki na shiga kunci na matsaloli iri-iri, to tunanin al'umma shine a zo kuma kan mumbari ana zagin gwamnatin, ana tsine mata albarka, ana Allah wadare da ita, ana cewa Allah ka ɗaiɗaita ta. To don Allah jama'a, idan wannan shine maslaha, a baya an yi, na sha faɗin wannan, tunda bai ba da amsan da ake so ba, to mu dawo asalin abin da yake shine karantarwan addini. Karantarwan addini ba laifi ba ne sanda ake neman zaɓe, yaƙin neman zaɓe, kowa ya tallata ɗan takarar shi. Amma daga lokacin da aka ce an gama zaɓe, Allah ya kafa shugaba, to ana zuwa ne da wanda suka zaɓe shi da wanda ba su zaɓe shi ba, sai a mishi addu'a, kuma a mishi biyayya, a roƙan mishi Allah ya ba shi jagoranci kuma ya riko da hannun shi. Wannan shine karantarwar sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar al'umma su ɗauka za a ji an zo ana caccaka, ana zagi, wannan bai haifar da komai sai matsala. Kun sani, ku shaidu ne, Allah shaida ne, kafin zuwan wannan gwamnati muna cikin waɗanda muka ce kar a zaɓe su. Ni akan mumbarin nan na yi da'awar cewa kar a zaɓe su. A majalisin karatu mun yi zaɓen cewa kar a zaɓe su, saboda abin da Allah ya haskaka mana na rashin cancantansu da rashin dacewansu. Amma da Ubangiji yake ya riga ya rubuta sunansa a Lauhil Mahfuz cewa shi zai zamo, to Allah ya nuna mana ƙudura da irada a kansa kuma ya zamo. To yanzu abin da ya rage mana shine shugabanmu ne, ko mu muka zaɓe shi ko ba mu muka zaɓe shi ba, Allah ya ga dama ya tabbatar da shi a matsayin shugaba. Me ya rage gare mu a musulunce shine mu mishi biyayya, mu mishi addu'a, inda ya daidai Allah ya ƙara ƙarfafan shi, inda ya kuskure kuma Allah ya riko da hannun shi ya dawo da shi kan daidai. Jama'a, ko mun fahimta? To wannan shine ƙa'ida ta addinin musulunci. Da kai da ni dukkaninmu 'yan ƙasa ne kuma musulmai ne. Matsalan da zan shiga ba zai tsallake ka ba, matsalan da zaka shiga ba zai tsallake ni ba. To amma yana da kyau duk yadda tsanani yayi tsanani mu komo zuwa ga karantarwar addini, mu ga me addinin mu ya kira mu akai cewa mu yi. Addinin mu ya ce ne mu yi hayaniya, mu je mu tare kan titi, mu je mu yi zanga-zanga, a kun gama zanga-zanga, a bi wasunku a karkashe su, a bi wasunku a kakkama su, wasunku a raunata su, wani garin gudu ya je ya faɗi ya karya kafa. Idan ka je wurin Allah a wannan aka tada kai, me zaka gaya ma Allah a matsayin hujjan zuwanka lahira? Abu ne wanda ba daidai ba ne a musulunci, haramun ne idan shugaba ya zama shugaba a zo a mai tawaye, babu kyau. Kafin ya zama ana da damar da za a yi duk abin da za a yi, amma idan ya riga ya zama, to haƙura ake yi har Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya cinye lokutan da ya ɗebo a wurin Allah. Ran da ya hau, Ubangiji yana sane da ranan.
Ranar da zai sauka, Ubangiji yana sane da wannan ranar. Mai yiwuwa tunaninka ka ce shekara 4 ne ko shekara 8, mai yiwuwa kuma a wurin Allah ba zai kai shekara 4 ba, ballantana 8. Mai yiwuwa kuma a wurin Allah ba 4 ba ne, ba 8 ba ne, 18 ne. Allah ya riga ya tsara kayan shi kaf, da wanda zai mutu saboda wannan, da wanda zai rayu saboda wannan, da wanda zai farin ciki, da wanda zai bakin ciki. Za mu sa Allah ya canza tsarin shi? Ba za mu sa ba. To sai mu yi haƙuri akan wannan, mu rungumi abin hannu biyu biyu. Allah maɗaukakin sarki mafita tana hannun shi kuma zai bamu. Saboda haka, ƴan uwa masu albarka, duk lokacin da wani ya zo yana tallata maka cewa halin da ake ciki a Najeriya na tsadar rayuwa, babu abin da ya dace illa a fito a yi ma gwamnati zanga-zanga, a nuna mata ɓacin rai, zanga-zangan kwana nawa za ku yi? Ɗan Najeriya har yana da bakin da zai ce a yi zanga-zanga wai don a yi maganin wata matsala? Wani abu ne ɗan Najeriya yake ɗauka da mahimmanci, ya yi yau, ya yi gobe, ya yi jibi, har ya mako guda yana bai gaji ya daina ba? Ba wannan abu. Sallah wannan da Allah ya farlanta mana, akwai mutumin da ya fi shekara bai ma Allah sallah guda biyar a cikin jam'i ba a mako guda. Ya fi shekara. Wanda ya gaza wancan, akwai wani abin duniya da kake ganin zaka zo ka ce mishi wai ayi abin a sha wahala dan neman yanci ya yadda? Kuma duk halin da ake cikin yanzu, al'amura suna ta'azzara, kayan masarufi yana tsada, amma jama'a, ana ci ko ba a ci? Ana sha ko ba a sha? To sai mu ce alhamdulillah. Ka'idan Allah, idan ya maka ni'ima kuma ya jarabce ka, to akan so ka gwada da jarabawar da ya maka na wahalan da kake ciki da ni'imar da ya maka na daɗin da kake ciki, wanne ya fi yawa? Idan ni'imar ka yadda ya fi yawa, to ka gode ma Allah. Na faɗa cikin karatu nake cewa daga cikin ƙasashen da suka yi zanga-zanga a tarihin duniya, waɗanda suke tsammanin zanga-zangan ya zama maslaha ga matsalan da suke ciki, akwai ƙasar da yau a yau da za ta dawo irin Najeriya halin da muke ciki, wallahi al'ummar ƙasa har kuɗi za su tattara su ba gwamnati don ta dawo, su dawo irin halin da muke ciki a yau. Da haka in ka ga ƙasanka, to kar ka yi magana akan duniya sai ka binciki sauran ƙasashe ya suke rayuwa. Babu wata ƙasa wacce ta riƙi wannan aiki na zanga-zanga a matsayin maslaharta na cin nasaranta, wanda kuma ta zamo ƙasan da ake buga labarinta a duniya wurin ci gaba, babu. Ta ko ta wani ɓangare, ta ɓangaren technology, ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren kimiyya, ta ɓangaren lafiya, babu. Duk ƙasan da ta riƙi wannan zanga-zangar a matsayin abin yi da bore ga shugabanni, wallahi walaƙancewa take yi. A ƙarshe su shiga bala'in da ya fi wanda suka ƙirƙiri zanga-zangar a kanta. Akwai ƙasan da akan biredi, an ƙara ma biredi kuɗin biredi suka yi zanga-zanga. Haka da ko ba haka ba ne? Yanzu da Allah, wannan ƙasan biredi ne damuwarsu? Suna nadama, suna da sun sani da ba su yi zanga-zanga akan biredi ba. Yau ga abin da zanga-zanga ya ja musu. Ƙasar Libya ba nesa ne da mu ba, ko nesa take da mu? Ba nesa ba ne. Da duk wata ƙasa da take kusa da mu wacce ta ɗauki wannan ɗabi'an, wallahi jama'a, bai ɓulle mata ba. Da haka mu da muke da addini, muke da manzon Allah, muke da littafi, to kar mu riƙe abubuwan da arna suke tunanin shi akan cewa mafita ne, mu ɗauka mafita ne, sai abin da annabi mu ya ce mana mafita ne. Kuma akwai malaman da suke zuwa da shubuha yanzu, sai a ce ai in ana maganar zanga-zanga a fito a yi, ana magana ne zanga-zanga ba laifi ba ne, amma a tsarin demokuraɗiyya. A demokuraɗiyyance zanga-zanga halal ne. To da haka su ma suna magana ne da yaren demokuraɗiyya, a fito a yi zanga-zanga a demokuraɗiyyance. Sai mu ce to kai akramakallahu, idan ka faɗi wannan maganan, shin kai mai bautan demokuraɗiyya ne ko mai bautan Allah? Sannan menene asalin abin da yanzu ya kamata ka yi a wannan duniyar? Allah ya kamata ka bauta ma ko demokuraɗiyya? Wayannan shugabannin ya kamata ka bi ko Annabi Muhammad? Da haka duk wani tsarin demokuraɗiyya fa da ya zo da shi, mu musulmi muna bi ne a babin bayar da muka iya, babin lalura. Amma ba muna bi ba ne a babin mun gamsu mun yadda da tsarin. Da haka wannan tsarin ba tsari ba ne na alkhairi, mu yi watsi da shi. Idan Allah ya jarabci al'umma da matsala, Allah yana sane, yana sane ya jarabce ku da ita. Da haka ku koma zuwa gare shi, ku gyara kurakuranku, ku gyara ayyukanku, ku gyara halayenku, sai a ci gaba da neman taimakon Allah ta hanyar tsaye da sallah da yin addu'a, ta hanyar kuma yin haƙuri da barin faɗin maganganu marasa kyau da tuba akan kurakurai da laifuffuka da ake ma Allah na ganganci da makamantansu. In na gyara nawa, ka gyara naka, ya gyara nashi, suka gyara nasu, sai ka ga Allah shi ma ya tausaya mana, ya kawo mana ainihin mafita. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa, ku kuna tsammanin Allah maɗaukakin sarki kawai zai shigar da ku aljanna ne? Ku rayu haka kawai a duniya kuna jin daɗi, ku yi bacci yanda kuke so, ku tashi sanda kuke so, ku ci abin da kuke so, ku sha abin da kuke so, ku hawa abin hawa irin wanda kuke so, kuma ku mutu a haka Allah ya kai ku aljanna? Allah ya ce haka kuke nufin Allah zai kai ku aljanna?
Allah ya ce alhalin wato irin abin da ya zo ma waɗanda suka riga ku wurin imani bai zo muku ba. Kamar an tambayi Allah an ce, ya Ubangiji, me ya zo musu? Allah sai ya ce masatumul ba'sa'u wad-darra'u, sun samu kansu a cikin cutarwa iri-iri, sun samu kansu a cikin damuwa iri-iri, sun samu kansu a cikin kunci iri-iri, sun samu kansu a cikin fitintunu iri-iri, wa zilzilu, an wayi gari tsanani yayi tsanani, fitina yayi fitina, har aka wayi gari annabin da Allah ya aiko ma wannan al'umman da waɗanda suka yi imani da al'umma da annabin suna cewa, ya Ubangiji, wai yaushe ne nasarar ka za ta zo zuwa gare mu? Allah sai ba su ansa ya ce, ku yi haƙuri, nasarar Allah tana dab da ku, amma sai kun yi haƙuri. Idan kuka yi haƙuri, to nasarar tana kusa da ku, za a samu maslaha. Yanzu duk wannan halin da ake ciki jama'a, ko kun san akwai mutanen da musulmai ne masu imani, amma ina muku rantsuwa da Allah, tun da Allah ya halice su a duniya ba su taɓa lokacin da suka samu kuɗi irin wannan lokacin ba, kuma kuɗi na halal. Akwai wanda tun da yake a duniya bai taɓa samun kwanciyar hankali a duniya ba irin wannan lokacin. Akwai wanda bai taɓa samun abinci a gidan shi ragadan tun da ya yi aure irin wannan lokacin ba. So kai da shi da su da waɗanda duk Allah ya jarabce su, ka kalli wancan ka gane ba wai arzitawan ya fi ƙarfin Allah ba ne, ba wai wadatawan ya fi ƙarfin Allah ba ne. Allah ya ga dama ne ya zaɓe ka kai da wasu ya gwada ku. Mai yiwa idan kuka ci jarabawan ba za ku tsinke a ko'ina sai a kofan gidan aljanna. An ci riba ko ba a ci riba ba? Shi kuma wancan mai yiwa Allah ya jarabce shi ta wani wuri, ya ci jarabawan, da Allah ya aiko da wannan jarabawan sai Allah ya cire shi a ciki, ko kuma nashi jarabawan tana gaba, ko kuma an mishi ta fuskan dukiya a baya, ko ta fuskan ƴaƴa, ko ta fuskan iyaye, ko ta fuskan iyali, ko ta fuskan lafiyarsa shi karan kanshi. Mai yiwa Ubangiji ya mishi. Allah yakan raba jarabawa wani lokaci daban-daban, kowa nashi daban. Wani lokaci kuma Ubangiji yakan haɗa al'umma gaba ɗaya a cikin jarabawa guda ɗaya. Da haka har in annabi daga cikin annabawan Allah da waɗanda suka yi imani da shi, wanda ku kun san ba irinmu ba ne, har in za su shiga ƙuncin rayuwa su riƙa wayyo, suna damuwa, suna ya Rab Allah ka kama na ɗauki. Ku duba duk abin da suka shiga, babu inda aka ce sun yi zanga-zanga. Sai aka ce suna cewa, ya Ubangiji, ya Allah, wai yaushe rahamarka za ta zo gare mu ne? Yaushe ne cin nasaran? Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, ka gaya musu, kai annabi na, gaya musu cewa ai nasaran Allah tana kusa da su, su je ci gaba da haƙuri. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace.